Allah ya datar da mu. Mai tambaya ta biyu ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, wanda zan aura yana aikin banki, kuma galibi na ji an ce bankuna suna amfani da ta'ammali da riba. Abin da yake damuna shine kar ya zama na aure shi kuma mu dinga ci da haramun. Malam, menene shawara?
Duk ayyuka gabaki ɗayansu haka suke.
Assalamu alaikum. Na'am.
Duk aiki gabaki ɗayansu haka yake.
Na'am.
Ko koyarwa yake a makaranta, ko aiki yake a banki, ko aikin gwamnati yake, ko siyasa yake, kuɗin da gwamnati take tattarawa gabaki ɗaya take biyan ma'aikata da shi, kuɗi ne da ya zo wa gwamnati ta hanyoyi daban-daban.
Mm. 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 Mm.
Tana karɓar haraji daga masu sai da giya, tana karɓar haraji daga masu gidajen karuwai, tana karɓar haraji daga abin da ya halatta a musulunci da wanda bai halatta a musulunci ba.
Mm. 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 Mm.
Kuma waɗannan kuɗin gaba ɗaya su ne ake tattarawa cikin tirejara na gwamnati, kuma da shi ake biya wa mutane albashi.
Mm. To.
Saboda haka banki kuma akwai ɓangaren da ake na halacci, akwai ɓangaren da ake na haramci.
Mm.
Haka indai mutum ya samu kansa a cikin aikin banki, ba za a ce ya daina aikin banki ko ya daina kasuwanci ko ya daina siyasa ko ya daina aikin gwamnati don abin da ake ci ba tsantsar halal ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dan yana aiki a wani guri da ake cakuɗa haram da halal, ko shi a kasuwa, ko a kasuwa ma akwai rantsuwar ƙarya, akwai almundahana, akwai ha'inci, akwai zamba.
Mm. Mm.
Kowace sana'a mutum yake zai iya tsaftace ta daga barin laifi, kuma zai iya saka laifi a ciki.
Tsintar kansa.
Ko tela kake, in dai kana gutsurar yadin mutane, ko aikin gyaran wuta kake, ko gyaran waya kake, ko ma me kake yi, zaka iya tsaftace aikin ka cire haram, kuma zaka iya saka haram.
Haka. Mm. Haka.
A matsayinsa na ma'aikaci, ko a ina ya samu kansa, shi aiki yake ana ba shi albashi.
Mm. Haka.
Ba shi ne yake ba mutane ruwan ba, shi yake ba mutane kuɗin ba, shi yake ba mutane kaza ba.
Mm.
Waɗanda suka tabbatar cin ruwa suke yi su ne guda biyar da Annabi alaihi salatu wasallam ya la'ance su.
Mm.
La'anallahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidai.
Mm. Mm.
Yace kulluhum fil ismi sawa.
To.
Allah ya la'anci mutum biyar dangane ga kuɗin ruwa.
Mm.
Akilahu wa mukilahu. Wanda ya bayar da wanda ya karɓa.
Mm.
Ma'ana wanda ya zo ya ce shi a bashi kuɗin ruwa, kaga ya da ya karɓi kuɗin ruwan, da kuma wanda ya ɗauki kuɗin ruwan ya bashi, da kuma sakataren da ke rubuta yarjejeniyar da aka yi ta kuɗin ruwan tsakanin mai karɓa da mai bayarwa, da kuma waɗanda aka rubuta su shaidu, tunda yadda ake rubuta bashi haka ake rubuta shi ma na ruwan.
Mm. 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 Daidai akan kuɗin ruwa. Mm. Mm. Shaidu haka.
To da haka shaidun da suka ba da shaida sun san kuɗin ruwa ne su biyu, da kuma shi wanda ya ba da kuɗin ruwan, da shi wanda ya karɓa, da wanda ya musu sakatare ya musu rubutu.
Mm. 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 Mm.
Kaga duk sun yi tarayya a cikin ɗaure ma wannan kuɗin ruwan da ba da dama a ci gaba da amfani da shi. Kuma kuɗin ruwa zalunci ne da tsotse al'umma.
Ya salam.
Domin wani ne zai zauna a inuwa, kai ka shiga rana kana kawo masa kuɗi.
Ya salam.
Ya ɗauki 10,000 ya baka, ya ce ka kawo 15.
Mm.
Ko ka yi asara sai ka kawo 15. Ko ka ci riba sai ka kawo 15.
Ya salam.
Ko ka mai da kuɗi sai ka kawo 15.
Ya salam.
Ko sun ɓata gaba ɗaya kuɗin sai ka kawo 15.
Mm.
Kuma lokacin da ya sa maka na kawo 15 ɗin nan ya baka kawo ba, sai ya ce sun koma 20, sai ya ce sun koma 30, sai ya ce sun koma 40.
Sai a sake ninka. Ya salam. Haka. Haka.
Da haka sai su cinye gidan mutum, su cinye motar mutum, su cinye jarin mutum, su cinye duk komai na mutum har ya dawo ma wani sai ka ga takalminsa ma ba za ya shi ma ya an cinye shi a cikin kuɗin ruwa.
Allah ya kiyaye mu.
Saboda haka saboda wannan rashin tausayin da wannan rashin imanin Allah ya hana ruwa. Saboda haka ba za mu ci wanda suke aiki a banki gaba ɗaya, sawa'un bankin nan yana da window na Islamic banking ko ba shi da window na Islamic banking, ba za ka ce a daina aiki ga baki ɗaya a gurin ba, sai dai ka ce mutum ya yi taka tsantsan, abin da ya san ba halal ba ne ya kauce masa.
Mm. Mm. Haka. Mm.